Daga cikin ababe masu mahimmanci sosai, in kana son mutum ka gaya mishi. Hadisi ne a cikin Sunan Abi Dawud. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa: "Idza ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbu." Idan ɗayan ku yana son ɗan uwan shi, ya gaya mai. Akwai almahabba ai ko wanda take ta addini, ka so mutum dan Allah. To in ka so mutum dan Allah, kar ka ɓoye. Me yasa ake so ka gaya ma mutum kana son shi? Ha? Me fa'ida da ke cikin wannan? Babu fa'ida, haka kawai annabi ya ce ayi. Ha? Daga cikin fa'idodin, za ka faranta mai rai. In ka zo ka ce mutum, "Wane, ina son ka saboda Allah," to za ka sa mishi farin ciki. Faranta ma musulmi rai yana daga cikin abin da shari'a ta kwaɗaita. Akwai wannan ko? To sannan kuma gaya ma mutum cewa kana son shi, koko ka gaya mishi matsayin shi a wurinka, zai taimaka mai wajen mu'amala da kai. Yanzu wanda ka san ga irin kallon da yake ma, ga irin son da yake ma, ga irin girman da ya baka, in ka zo za ka yi mu'amala, za ka yi mai mu'amala ne daidai gwargwadon wannan matsayin da ya baka. Haka ne ko ba haka ba? Musamman, musamman ku lura, idan mutum yana son ka, in kai mai kuskure, ya yi ganin munin kuskuren ka sama da kowa. Me yasa in matarka ta ɓata ma da rai, wata sai a ganka ka hito riga shirkice? Saboda son da kake mata ne. Amma wata bisa titi in ta ɓata ma da rai, kayan ka kawo gida ma lokaci ma ka manta. An fahimci wannan? To in mutum kana son shi, bayyana mai wannan son ko kuma nuna mishi ga matsayin da ke gare ka a wajena, wannan zai sa ya taimaka mai wajen kyautata mu'amala da kai. Dan ba mamaki, misali, idan ka yi ma mutum babban matsayi a wajenka, in ya san wannan, kaga zai rinka me? Zai rinka kula da abin da ke wajenka ɗin nan cikin maganganunka. In kai mai magana, ya san irin maganar da zai ma, in shawara ce, ya san irin shawarar da zai baka da sauransu. In bai sani ba, za ka iya zuwa da abu mai mahimmanci a wurinka sai ka gaya mai. Mai yiwuwa salon amsar da zai baka sai ga bai birge ka ba, saboda kai ga kallon da kake mishi, shi kuma bai san wannan kallon kake mai, balle ya baka mahimmancin da ya dace da wannan matsayin, to sai a samu matsala. An fahimci wannan? Yau yanzu ko mutum ne yake ɗaukar ka kai ne abokin shi, sai ya hito ya gaya mai cewa ni a wajena ba ni da aboki kamar ka a duniya. To yanzu ya san kai mi kake a wajen shi, ya san wani kallo kake mai. To amma ba gaya mai ba ko kana cewa shi ne babban abokinka, mai yiwa shi kuma yana ganin kai cikin abokan shi ma yalla ko sahu na biyar ba za ka samu ba. To kaga zai ma mu'amala ce ta wanda abokin shi ne na sahu na shidda. An fahimci wannan? Wannan da haka yana da muhimmanci, wannan hadisi da annabi ya gaya alaihi salatu wassalam. Sannan kuma kai da kanka in ka gaya mutum matsayin shi a wurinka, kai ma zai taimake ka. Saboda in ya san matsayin, in ya maka mu'amala mai kyau, za ka ji daɗi. Amma in bai san matsayin ba, zai iya yin wani abu wanda kai baka jin daɗin shi. Saboda mai kana ganin ga inda ka aje shi, shi kuma bai san nan ka aje shi ba, ballantana ya ma abin da ya dace. An fahimci wannan iko?